Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Jaruma. Wanda marubuciya Nafa Aliyu Umar ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ɗaura kaina na yi saman kafaɗarta mama, a saman kafaɗarta mama shi ne ya cika kishin tsiya. Bai yarda ko waje in leƙa ba, alhalin shi kullum sai ya fita. Dariya ta yi kafin ta ce, "A bar shiririta a yi me? Mu je ki sha kunun aya sai ki kwanta ki huta, don na san yau dai kunya wato." Jikina na shafe da humra mai matuƙar daɗin ƙamshi sannan na kwanta tare da addu'a. Wani irin ciwon mara nake ji mai zafi sosai. Gajiya ya yi da lailaye wayar shi, don haka ya danna kira. Zuciyar cike da addu'ar Allah ya sa ta huce. Cikin siririyar muryata wadda ta haɗu da ciwon da ke damuna na yi sallama tare da gaishe shi. Tashi ya yi jingina da gadon tare da lumshe idanun shi, "Baby na, me ya faru?" Cikin shagwaɓa na ce, "Marata ke ciwo, kai kuma kai ta min faɗa." "Sorry, sannu kin ji, ba zan kuma ba, amma ke ma ya kamata ki dinga jin tausayina ko? Yanzu ya kike jin ciwon marar?" Bayani na yi mishi nan ya fahimci babu shigar ciki jikina don alamun al'ada zan yi. Kusantar da ya min ne yake son kawo sauyi. "Gobe zan zo sai mu dawo gida, kin ji ko?" "A'a, don girman Allah kar ka min haka, ka bari sai na yi kwanaki, don Allah kar ka zo, ka ji?" "Na gama magana baby, yau ma ban san yadda zan iya barci babu ke ba. Don haka ba zan iya jurewa ba, ke dai kawai ki shirya, sai ma an yi azahar sannan zan taho. Don haka ki yi komai a natse." Wani irin baƙin ciki ne ya taso min jin abin da ya ce, amma na san ba yanda zan yi, tabbas idan ya zo sai an ce in bi shi. Ai ko idan hakan ta faru zan ba shi mamaki wallahi. Ni fa na yi tunanin idan mace ta yi sa'ar auren mijin da ke tsananin ƙaunarta, to shi kenan ba ta da sauran damuwa, ashe abin ba haka ba ne. Ashe son da yake maki ba zai hana shi karta miki rashin ‘yan ba. Tunda wannan ai damuwa ce. Kwanciya na gyara tare da rufe idanuna ina hango fuskar shi cikin ɓacin rai da damuwa, don na san dai ƙila yana can yana cika yana batsewa. Banda tijarar da ya min ɗazun. "Inna, lafiya? Me ya kawo ki wajena?" Bakinta ta buɗe tana mai murmushi, sai dai dogayen haƙoran da ya hanga bakinta ya sa shi ja baya, jikin shi yana tsuma. Wani jini ya ɗigo daga bakinta kafin ta ce, "Kai Amadu, zuwa na yi in gargaɗe ka, matarka, matarka, matarka. Ita ma ina son ta, za ta bi ‘yar uwarta ba tare da wata damuwa ba. Don haka amshi nan ka ba ta da hannunka." Mai da hannun shi baya ya yi jikin shi na rawa, "Inna lillahi, mene ne wannan?" Dariya ta saki yayin da manyan haƙoran nan suka kuma wani zazzagowa, tunkaro shi ta fara yi bakinta na zubar da jini. Yayin da shi kuma ya wani irin tsalle, sai ga shi ƙasan gado tim ya faɗo. Tuni ya dawo hayyacin shi, ga wani matsiyacin tsoro da ya diro mishi, da sauri ya kunna ƙwan ɗakin, haske ya gauraye ko'ina. Amma hakan bai sa ya daina jin tsoro ba, jikin shi ya gama dubawa ya ga babu abin da ya same shi. Sannan ya sauke wata ajiyar zuciya da bai san yana riƙe da ita ba. Alwala ya ɗauro ya zo ya kabbarar sallah, nan bai ga ta kuma kwanciya ba. Ana so a lalata mishi rayuwa, don tabbas idan wani abu ya samu Aisha a yanzu, to rayuwar shi shi ma sai ta lalace. Barcin da bai koma ba kenan. Washegari tun safe na gama shiri na bar gidan don ban gama ziyara ba, gara in je inda za ni kafin ya zo kuma a ce in shirya in bi shi. Abba ya so ya hana, amma sai na ce mishi ai gidan Baba Malam za ni kuma ba jimawa zan yi ba. Gidan su Zainab na tsaya don dole sai da ta yi wanka sannan muka wuce. Kallon wayata na yi karo na wajen bakwai, tsoron wani faɗan nashi nake, shi ya sa na kasa ɗaukar wayar. A hankali na ɗaga kiran tare da rufe kunnena don kar ma ya ji hayaniya ya yi tunanin yau ma fita ne, ga wani shegen ciwon mara da ke ta sakaɗata amma haka nake yawo. Cikin sanyin murya ya furta, "Baby, ina ta kiran ki ba kya kusa da wayar ne? Ya jikinki?" Saita muryata na yi kafin in ce, "Ina kwana, ka tashi lafiya? Jiki alhamdulillah, na ji sauƙi." Hon ɗin wani mai motar bayan mu ya sa dakta ya yi wani irin shiru kafin ya ce, "Aisha, nufin ki ba kya gida?" Ba tare da wata damuwa ba na ce, "Eh, ba na gida, na je wajen Baba Malam, amma ina hanya zan koma gida." Ajiyar zuciya ya sauke kafin ya ce, "Ok, shi kenan, idan kin ƙarasa zan kira ki, kin ji ko?" Kashewa muka yi ni da Zainab, ke kin ji ajiyar zuciyar da ya sauke kuwa?
Sai ka ce ina wata uwa duniya shi ma yana wata. Haka dai mama ta ce min jiya wai alamun ƙauna ne nuna kishi. To ni kuma ina tunanin nashi yayi yawa. Tunda aka kai ni garin nan fa ban taɓa fita ba sai sau ɗaya, shi ma da mama. Kuma ba ki ga yadda ya yi ta baƙin rai ba. Sai ko rasuwar da aka yi shi ma cikin mutane haka ya ce in taho mu tafi gida. Tunda na zo nan kuwa ai sai dai ya yi haƙuri tunda dama ban ce ga iyakar inda zan je ba. Dariya ta saki kafin ta ce, wallahi shi ya sa nake jin tsoron auren nan Aisha. Sai ki ga abubuwa duk sai a hankali, ga wasu nauye-nauye da ke hawa kan mutum. Duk ka takura. Ni fa soyayyar kawai ke burge ni, shi ya sa kika ga na haƙura da Malam Ashir. Matar shi 'yar tijara ce. Na tabbata ba za ta bari mu ji daɗin rayuwarmu ba. Na fi son in auri wayayye ɗan boko kuma mara mata. Duk da cewa na ba Allah zaɓi kuma nashin nake jira, amma dai ni a so na kin ji zaɓina. Riƙo hannunta ne, kar ki damu, insha Allahu za ki samu wanda zai zame miki alkhairi, ƙila ma ki yi aure a Katsina. Kin ga har makaranta sai mu koma tare, ke dai kawai ki dage da addu'a. Insha Allahu za ki sami miji ɗan gaske. Akai-akai ya dinga saukar da numfashi don sosai ya riƙe kanshi. Wajen ganin bai ɓalɓala mata masifa ba. Kenan yau ma da ba ta da lafiyar ba ta haƙura ba kenan. Anya ba ƙafar kare ta gwaigwaya ba? Yarinya sai shegen son yawon tsiya. Bari ya yi maza ya gama sallamar mutanen da ya tafi. Ya gama sallamar mutane ya tafi sallar azahar. Da ya tafi sallar azahar ba ofis ɗin zai koma ba. Da zafi-zafi ya ci gaba da duba mutane sabida ya samu ya gama a kan kari. Da takaici da baƙin ciki ta tashi sabida sam bata so ta je ma Ahmad ɗin da siffarta ba. Ta so a ce ta yi kalar wata macen yadda ba zai taɓa tunanin wani abu ba. Amma yanzu ta je da kamanninta. Ai sai ya yi tunanin wani abu cikin ranshi. Dan ma namiji ne ba mace ba. Namiji na da ƙyaliya a kan irin wannan, amma ta tabbata da mace ce zuwa yau wayewar gari ta fara neman maganin miyagu. Kwanciya ta gyara tana tunanin ta hanyar da ya kamata ta dinga ta tunkari gidan a karo na biyu. Ka fahimci yadda ake bambanta niyyar ko? Sadda kanshi ƙasa ya yi kafin ya ce, i, na fahimta. Guraben yin shi ne ban riƙe ba. To babu matsala, a haka nake son duk abin da ka ga baka fahimta daidai ba to ka tambaya, hakan shi ne zai sa ka yi addininka cikin kwanciyar hankali. Idan ka kwanta da mace za ka yi wankan tsarki, shi ne na yi maka bayanin shi yanzu. Haka kuma idan ka yi mafarki ka kwanta da mace, matuƙar ka fitar da wani abu to lallai sai ka yi wannan wankan. Sannan za ka yi sauran ibadunka, don haka ka natsu ka riƙe shi. Idan ka ga abin da baka fahimta ba ka yi magana. Biya mai abin da ake faɗi ya yi yayin ruku'u kafin mu ɗora. Shigowar Ahmad ɗin falon ya sa suka mai da kansu gare shi. Sai da ya gaida Abban sannan ya miƙa ma Abubakar ɗin hannu. Yayin da daɗi ya cika shi, har yanzu daɗi yake ji idan ya ga an miƙa mishi hannu ko kuma an rungume shi. Sai ina kai kuma ka sha manyan kaya haka? Cewar Abba yana ƙare mishi kallo. Sunkuyar da kai yana shafar kanshi, Abba, Kano zan je. Idanu ya fidda kafin ya ce, ikon Allah, da wannan uwar ranar haka? To ka bari sai gobe mana, saurin me kake yi haka? Kuma sadda kanshi ƙasa yayi yana shafar ƙeyar shi, Abba, ka dai bari in je in ɗauko ta, wallahi ta cika yawo. Kuma ni dai hankalina bai kwanta ba. To shikenan, Allah ya tsare. Kai Saddiƙu, tashi ka raka shi, kuma dama ina so in ce maka ya kamata ka fara neman mata ko kuma ni in nema maka. Don dole a sami mai ilimin addini wadda za ta fahimtar da kai wasu abubuwan. Kai ma hankalinka ya kwanta da kyau. Duk ajiyar zuciya suka sauke bayan barin su gidan Abban. Kai man, yanzu ni ina zan samu matar aure bayan na san Hausawa suna da gori sosai, musamman idan suka sami irin mu. Sai da ya daidaita zaman shi cikin motar sannan ya ce, kar ka damu, insha Allahu za a samu wacce za ta yi daidai da kai. Kuma ba za ka samu matsala ba, yanzun dai bari mu je. Idan na ɗauko baby muka dawo sai a san abin yi, amma ai mata ba sa wahala. Ta garin ce dai ke wahala yanzu. Suna tafe suna hira wanda yawanci na karatun da suka yi ne kafin su gangaro a kan addini. Dan sosai yake so ya ga ya fahimci abubuwa da yawa. Sai kuma Allah ya sa yana da fahimta sosai. A gaggauce ta ɗauraye hannuwanta tare da ɗaga wayar jin ta kusa katsewa. Wai kuwa Aisha ta dawo gidan nan kuwa? Wallahi yaya bata dawo ba, tun ɗazun nake kiranta. Sai ta ce min ga ta nan amma bata shigo ba. Ni ban ma so mijinta ya zo ya tadda ba ta nan, ba zai ji daɗi ba.
Tsaki ya ja kafin ya ce, babu yadda ban yi da ke ba yarinyar nan kar ta fita. Amma kika ce wai ba jimawa za ta yi ba. Sai ka ce kin manta Aisha da shegen son yawon tsiya. To maza ki neme ta ta koma gida don ni ta ƙi ɗaukar wayata. A fusace ita ma ta danna wani kiran. Zainab na miƙa ma wayar. Zainab na miƙa ma wayar yayin da ita ma ta maido min ita tana fiddo ido kuma maida min nai. Kuma maida mata ne ita ma ta maido min tana faɗin ke ni wallahi ba zan ɗauka ba mama ta zage ni. Cikin marairaicewa na yi sallama. Wato Aisha kin raina ni yanzu ko? Dan gidanku ba cewa kika kuna hanyar dawowa ba. Ke ne sai an yi la'asar za ki shigo. Yanzu abbanku ya kira ya gama balbale ni da faɗa kuma dai kin san hali ko? Kina nan kina wannan shashancin shi ma zai daina kawo ki. Matuƙar ya fahimci wannan shegen yawon kike yi, kina ji na ko? Maza maza ki dawo wallahi. Numfashi na sauke kafin in ce wai kai Abba ya. Na ce wai kai. Numfashi na sauke kafin in ce wai kai Abba ya koya wa mama faɗa wallahi. Da mama babu ruwanta. Ke mai ƙunshi zo ki wanke min. Haka nan kitson ma ai sauri a idasa don Allah. Gudu ya yi da motar ba na arziki ba shi yasa kafin wani lokaci sai ga su cikin garin Kano kuma kai tsaye gida suka zarce don babu lokaci sosai. Tun da suka shigo layin ya hange su su biyu kowanne da dogon hijabi har ƙasa ga safar ƙafa ga kuma niƙaf a natse suke tafiya. Duk maitar mutum bai isa ya faɗi wani abu na banza ba gare su. Kai yanayin tafiyar ma kawai zai nuna maka akwai nutsuwa a wajen. A ran shi ya ji cewa Aisha na ciki don ya san da wuya idan ba ita ba ce ɗayar. Ƙofar gida suka faka motar tare da zama suna jira tun daga nesa da na hango su. Na ji kamar in yi kwana in koma saboda ban son faɗa. Ga shi kuma gaban wannan tubabben ga kuma Zainab. Riƙe hannun Zainab na yi gam kafin in ce mata ga shi nan ya zo shi da wannan abokin nashi da ya tuba. Sallama muka yi musu tare da gaishe su da ƙyar dakta ya amsa ran nan nashi a haɗe. Sai wani harare-harare yake yi da alama ji yake yi kamar ya kai min bugu lokacin. Dan dai ba shi da yanda zai yi ne. Wuce ki ɗauko kayanki mu wuce. Cizge niƙaf ɗin kaina ne kafin na turo baki ka ji ka. Wani mugun kishi ne kuma taso mai ganin yadda kyakkyawar fuskata ta bayyana ga kuma wani ƙunshi da ya hanga a hannuna. Fatan shi Allah ya sa shi kaɗai ya gani. Hannuna ya damƙa ya yi cikin gida da ni yayin da Abubakar da Zainab suka bi mu da kallo suna dariya. Haɗe ni ya da bangon falon baki ya zare min manyan idanun shi waɗanda suka sirka daga farare zuwa jaja-jaja. Sadda kaina ƙasa nan ina turo bakina gaba. Baby na, jikinki ke fitar da wannan ƙamshin haka? Cikin sanyin murya ya yi magana kamar wanda aka sa dole. Shi yasa na kasa bambancewa da wane yanayi ya yi maganar haka. Hannun shi ɗaya ya sa ya matse min ƙirji har ban san na saki ihu ba saboda zafi. Dama ciwo suke min haka kawai. Da sauri ya sake ni yana cire min hijab ɗin. Sorry, yi haƙuri don Allah. Menene? Me ya faru? Akwai ciwo ne? Da sauri ya maida min hijab ɗin jin sallamar Abubakar daga waje. Ba tare da ya jira na ba shi amsar duk tambayar da ya min ba, wuce ki ce mama za mu shigo. Kuma ki tabbata kin shirya yanzu don wallahi ba zan bar ki ba. Kin ma raina ni Aisha. Da Zainab na ci karo don haka muka wuce ciki tare tana min dariya wai mijina ya cika kishi gaskiya. Ya kamata ka rage nuna mata wannan zafin. Ka san dai yarinya ce sannan dole sai ka bi ta a sannu. Ya mutsa fuska yana kallon Abubakar ɗin, ba za ka gane ba yarinyar nan wallahi ba ta ji. Gaba ɗaya idanunta tsaye suke, ni ban ma taɓa ganin wanda ya raina ni ba irin ta. Dariya ya yi kafin ya ce kuka raina juna dai don kai ma ai zafinka kake nuna mata. Ni dai ba wannan ba. Wace ce wannan da suke tare? Tuni fuskar shi ta washe da farin ciki, ƙawarta ce sunanta Zainab kuma ba ta da aure. Ko za ka shiga cikin manema ne? Dogon hancin shi ya ja kafin ya ce gaskiya ta yi min amma fa na rantse da Allah tsoro nake ji. Ka gani ba Bahaushe ba kada su hana ni ita tsoro nake ji. Kai da Allah jibi kada wata magana ta banza. Haka banda shirme irin naka ai Abba na nan shi ne kamar mahaifi a gare ta. Dan babanta ya rasu kawai. Bari ma mu tsaya mu jira shi ya dawo kawai mu gabatar da kanmu daga baya sai ku daidaita da ita. To ai babu macen da za ta guje ka haka kyakkyawa da kai. Dogarewa ne daga bakin ƙofa na ce, ta ce ku shigo. Kai, ban san hauka ba cewa ne ku wuce ba. Tafiyar dare za ku yi kenan alhalin kun san hanyar duk ba wani kyau ne da ita ba.
A yi haƙuri Abba, muna son ganin ka ne shi ya sa. Cewar dakta ɗin yana sadda kanshi ƙasa. To to to, ina jin ka, lafiya ko? Lafiya lau Abba, dama Abubakar ne ya ga Zainab, shi ne ya ce in yi maka magana, idan ba a yi mata miji ba yana so ya shiga cikin manema. Tuni ya buɗe baki yana sakin murmushi, a to alhamdulillah, Allah ya sanya alkhairi. To zan yi magana da ita mahaifiyarta da kuma can iyayen nata maza, sannan zan tuntuɓi yarinyar, insha Allahu babu matsala. Ko me kenan zan shaida muku. Yanzu ku yi ƙoƙarin wucewa tukunna, ban son tafiyar dare. Ihu na saka tare da cacime mama, wata irin muguwar kewarta na ji tun da na ga tafiyar ta tashi. Wayyo mama, don Allah ni ba zan je ba. Ai dama na ce ba zan koma ba. Wayyo mama, don Allah ban zuwa. Abba, ba zan je ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.